Ne ba.
Ai abin arziki nake so in haɗa ki da shi.
Abin arziki?
Eh mana.
Ni ban ga wani abin arziki a tattare da kai ba.
Ɗan dakata malama. Ni nan sana'a nake yi biyu. Ina sana'a biyu ne, ina doya, ina kaji, ina abinci, kuma ina gwari. Wata abin da ake nufi da ma'anar gwari, kawalci.
Kawalci. Da ni za ka yi kawalci?
A'a to kuma aiki kala wacce za a yi kawalci na yi. Ai ni kuda baya gifta ta gabana. Wallahi ya wuce lafiya. Saboda haka na ga kin yi kala ne kuma za a dinga samun income ta jikinki, shi yasa ki zo ki ba da kai bori ya hau, kai ki ci arziki, ki bai inda arziki yake.
Kai ban ga abin arzikin da za a ce har za ka yi wa wani a jikinka ba. Ba ka da shi.
Ki amma da gani mai kashin guris ce ke. Arziki na kiran ki kina juya baya.
Kai barkaci, ni na fi ka hau, kai baka isa ka ganni a hanya dan na fi ƙarfin ka ka tare ni ka ce.
Ke dakata da Allah kake gaya mutane maganar banza.
An gaya maka.
Ke kina karuwa yanci ne in ci tuwo, ni za ki karewa kallo ki ce za ki gaya wannan magana, to baki isa ba. La ilaha illa huwa, wannan zan je ba ki ruwa a nan wajen ba.
Ni ba ka gaya maka, ni na fi ka hau. Ni cikakkiyar yar hau ne, bari gaya maka, wallahi baka isa ka tare ni ka ce za ka yi kawalci na.
Idan kin isa me yi tsirara a nan wajen mai buɗe, billahi da nake gaya miki.
Kai kai har mutum ne ma, ka je ka gyara kanka, ka mai da kanka mutum, ka zama mutum.
Wallahi ba
Kai baka isa ka ce ka tare ni za ka yi kawalci.
Wai me wannan ba a kai ina zuwa.
Ban sani ba, ban sani ba, dan daudu kawai.
Gashi ne wannan
Dan iska, dan daudu.
Allah karuwa ci ne ci tuwo, ni za ki ga ci za ki gaya wannan magana, wallahi ba isa ba. Muna wajen.
To wallahi kai ƙaryar iskanci kake, kuma zan nuna maka ni na fi ƙarfinka wallahi.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Salamu alaikum.
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Da
A gida, a gida, a gidan hada-hada.
Kai, Yawwa, ka san dai ina aiwa yaron kirki. Kana ji ko?
Ina ji.
Daman ka san ina aiken ka kemis.
Kwarai da gaske.
To yanzu zan aike ka. Ka je ka harhaɗo min kasuwa, za ka je fa Sabon Gari.
Ba kemis ɗin ba ma kasuwa.
Ah, eh, inda ake tsarin magani gashi da sauƙi. Ka je ka siyo min na kemis.
Eh, ya fi sauƙi. Ya fi sauƙi.
Yawwa, ka je ka siyo min da Panadol da Alabukun da Tramal
Ɗaya. A biyu to. Uku. Amma duk ban san su ba.
da Daga. Duk baka san su ba.
Daga ban san su ba.
Ka riƙe su, ka Panadol da Alabukun, Daga.
Ɗaya. Daga. Ban san su ba ai.
A'a, ka riƙe a kanka mana. Ba kake siyo min ba.
Na riƙe, na riƙe, na riƙe.
Da Fulajin.
Na gane ba matsala.
Kaga yawwa, duk wani magani wanda za a shafa a fata ko a wani abu, in dai magani ne, duk ka yaƙo min su, ka zubo min su, ka kawo min su.
Na gane ƙwarai da gaske. Eh, ba matsala.
Ka gane ko?
Na gane.
Saboda haka, amma fa a sako a bakan leda.
Ba matsala, ba matsala.
A sako a bakan leda.
Ba matsala yau.
Kar fa ka bari wani ya gani.
Ba wanda zai gani, ba wanda zai gani.
Ungo, wannan ka ɗan sa aljihunka.
Ba yau. Allah kuma Allah kin banta ba. Ba a gajiya.
Ai in dai zan aika kai min yanda nake so, ai abin da ya faka ma wannan ma zan baka ka tattaro.
Masha. Yau.
Idan maganin akwai sauran canji ka sa aljihunka.
A to shi ke Masha Allah.
Eh, sannan kana ji na wani magani mai sa baki kaga mutum yana ta haka ɗin.
Eh. Kodin.
Shi ka siyo, akwai wani mai kama da mata a nan gidan.
Kodin kenan. Eh.
Wani dogo fari.
Shi za a buga?
Eh, za ku ga yana tafiya yana haka.
Na gane shi.
Shi zan ba.
Me sai da doya kenan.
Shi kaga doya in ya sai da haka zai dawo da kuɗi tili tili.
Yawwa. A yana samun kuɗi.
Ba zai iya bani ba, bari in ɗora mai ciwon a shi kuɗi.
Yana samun. Eh, ba matsala.
Eh, dan Allah abin da nake so in gaya maka yaro, mutumin arziki.
Eh,
Dan Allah, dan annabi, idan ka siyo ka kawo min hannu da hannu kuma a sa a bakan leda.
an gama.
Kuma kakka ka min yau, ka kai wa gyatumarka ta aje min gobe da rana.
Eh. Ba matsala ne amma sai gobe.
Sai gobe.
To ba matsala.
Yau goben ma zan yi miya har da kaza zan aje ma cinya.
Eh. A eh wallahi.
Wa yaran kirki kenan. Ai ina jin daɗin aikin ka.
Eh wallahi.
Kar Allah in wani ya gani akwai ƴan banga a unguwar nan yana sa sun ɗaga min kai tsaye sun maka shagen duka.
Ba wanda zai gani. Ba ma wanda zai gani. Eh, zan kawo sa a sirri zan kawo shi.
Eh, eh, goben ma zan yi abinci har da kaza.
Yawwa. Yawwa, yawwa, to gaskiya ne.
Zan aje ma cinya.
Yawwa, na gode, na gode yawa.
Zan aje ma cinya. Yau yaran kirki Allah kiyaye.
Na tafi.
Allah kiyaye. Shi yaron nan bai da matsala, kullum ka aike shi shi dai yana fara'a yana dariya zai je ya kawo maka.
Har dai da na ɗan ƙara gaya mai zai zo ya bani a gaban wa'annan 'yan duniyar gidan nan in zo in shiga uku. Ai akwai wannan ma kodin yake Allah wannan dogon mai haka. Shi zan ba yanda yake ciko kuɗi da a nan ɗin shi na kaji da doya. Shi zan ba in ɗebi kuɗi in ce ciwo gare ka ga yana sa kana haka. In anshi kuɗi in yi ras a gidan nan gaba ɗaya duk sai na anshi kuɗi.
Allah ne ya biya Zinaru. Kina yadda kike so a duniyar nan an kuɗi mai
Amma ban samu yadda nake so wallahi kai da yadda zan tsula ai ba sha. Kai me ake yi yanzu ai ba a komai. Har yanzu fa ban samu abin da nake so. Ko ba haka ba ne dan hajiya?
Zinaru, duk wani iskanci fa da ake cewa ina tatawa a wannan doron duniya, wallahi na rantse da Allah. Ko farcen ki wannan fa ban kama ba.
Haba dan hajiya, kai ka isa ka zo wajen. Ni ba za zan yi fata ka ce zaka kai rabi na ba, bare ka ce zaka kamo ni, ai wasa kake. Haba dan hajiya, wajen wasan manya ai ba na yara ba ne. A'a. Awa.
In ɗauko shishan nan riƙe ta a hannu. Zauna. Ai mutuncinta ne a bata kawai ta zauna.
Kabba ka watsan kwal aka dan na ga a sama kake.
Kar ki damu, ai a ankara nake.
Ƙawata. Sanda zuwa.
Karɓi ta aboki. Sadiq.
Ƙawata. Kwana biyu a gari. Wallahi na ɗauka za ki karya mun alƙawari.
Abba ni na isa. Yanzu duk ba wannan ba Zinaru. A samo a haɗa kaya gaskiya kaya iya kaya nake so. Tukunna ma ba wannan ba. Ina ɗakin da za mu
Na ga kan ki kalla ga ɗakin ki nan yana sama. Sai dai fa in kin hau.
Saboda ƙananan ƙwari akwai wanda zai kasa sai mu kai shi.
Ba zan fa iya goya ki ba fa. Kin san kin dai fi ni.
Zinaru, wai ita wannan wace ce take magana wai idan mutum in ya kasa za su je su kwantar da shi?
Dan hajiya to a zuba mana keke sai mu ga wanda zai kwashi.
Ka ƙyale ga alama wannan bakuwa ce ko? Na ga sai wani cika baki take ita tana ganin wai jaruma ce ko?
Wallahi wai ina ƙananan ƙwari kike tare ma da su wallahi.
To shikenan mu zuba mu gani, bari mu za mu ga wanda za a kwasa a gurin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, watan 'yan TikTok. Ina godiya da ƙaunar da kuke nuna mun, da followers da kuke mun, da lakas. Ina godiya, ina yabawa. To azama na zama aka zari ga shafi zuwa rana sai dota aka soza gidan zuwa a yi tutiyar. To azama na zama aka zari ga shafi.
Wace ke?
Arziki na zo ci.
Gidana ne gurin yin wasan ki. Ina zuwa.
Daga TikTok ne.
To, rashin ka ne a kusa mu je. Dan shishanin nan duk sha muke yi. Dan kwalamakiyan nan duk zuwa muke yi. Baby, dan matso mana baby, TikTok za mu yi mana.
Me TikTok kuma? Baby, wace 'yar iskar mata ce ta zo nan kuka yi TikTok aka saka a duniya? Sama da mutum 10 ina kasuwa suna kira kowa ya ce min ya ga matata da wata mata suna TikTok.
Ilimin ka ne wani banza. Ka kalli kyakkyawan yarinya ai wani ka ce mata fasika, fajira. Ka taba kama tana fajirci?
You are very stupid. Don't tell me nothing again. You know?
Kaman bidiyo yanzu zan yi kokawa da shi.
Idan kin fasa, ke ba ɗa bace.
Ka yi kyau fa sassaran ma dai na fika fari kawai. Gaskiya ka siyo man bleaching ko karotan ne kai ma.
Ai barin zayyana maka 'yar sarki sai sarki, 'yar mai kuɗi sai ɗan mai kuɗi, 'yar talaka sai ɗan talaka.
Bai kamata a ce Dagus kana yin haka.
Kai kai! Saurare nan. Waye Dagus ka dawa waƙa.
La ilaha illallah. La ilaha.
Daga TikTok ne.
Ke, renin da yake kai da haka. Wannan iskancin da yake da rashin mutunci ne za ki zo ki kira na waya ba.
Wai hajin kawo mutum na ne kai na zo ansa. Wanda kuma ba da sai kai alaji sai zo karɓa a kuce.
Auren ki nake? Ko aure na kike? Ko an ɗaura mana aure yake? Ko akwai alwalaya tsakaninmu?
Ka gani fa ba son ka nake ba.
Auren soyayya.
Na gaya maka ba son ka nake ba.
Ok, TikTok ya fi miki kenan. Kawai ke sai dai ki zo ki zauna ki girka ki ci ki sha ki kwanta ki ɗau waya. Ke kina kwance kina TikTok ba ruwanki da yaya ake yi da miji.
Daga TikTok ne.
To magana ake ta industry ta kama da wuta. To a gaskiyar lamari in dai magana ake ta Abin da ya faru tsakanin Adamu Zango da 'yan Kannywood. To akwai maganganu kala-kala, samfur-samfur. Kamar yadda shi Adamu Zango yake cewa ya taimaki mutane da dama sun masa butulci. To ai industry kenan. Ai masana'antar kenan, kuma duk inda ka bi, ba ma iya wajen harkar fim ba, duk inda ka bi ma'aikatu duk ana samun irin haka, ba sai a harkar fim ba, bare harkar fim dama ta gaji haka. Yawwa, akan wannan magana Adamu Zango, ina goyon bayan ka akan wannan magana da ka faɗa, haka maganar take, yawwa. Sannan ni ma kaina Adamu Zango ka taimake ni, mun taɓa hoto da kai sau biyu ko uku ne, mun taɓa hoto da kai, ka tsaya mun yi hoto, kaga ka taimake ni ne post ɗin duniya. Ka taimake ni mun yi hoto. Yauwa, don haka Adamu Zango, na ga yan fim ana fitowa ana ta cincirin da kowa da abin da yake cewa sanin gaibu sai Allah. Lokacin da kai zamani da wayancan lokacin, mu kuma muna makaranta ba mu shigo ba, amma mun taɓa hoto da kai, zan ma sa shi masu kallo su kalle shi. Mun yi hoto da kai da kayan Fulani lokacin waƙar Alhikima, tunda Alhikima ma ya fito ya kare Rarara. Naga ana ta comment, bad comment ma, abu dai sai abu sai da kawai. Duniyan nan dai sai a hankali wallahi, Allah ka samu dace.
To ai kilishi ba kai kaɗai Adamu Zango ya taimaka ba, ni ma da ina yarinya lokacin da ya zo Lagos na gashi na ce, "Eh Zango," sai ya ɗaga.